Kuna da labarin cewa akalla a Amurka akan zuba gishiri kwatankwacin tan miliyan 20 zuwa miliyan 25 akan kwalta kawai? Tashin hankali. Kwatankwacin gishirin da ake zubawa a kan kwalta a Amurka ya kai ton a turance kenan, ya kai tons miliyan 20 zuwa miliyan 25 duka akan kwalta kawai. Me yasa ake zuba gishiri akan kwalta a lokacin winter, a lokacin da za a yi snow, musamman in aka yi sanarwar za a yi snow? Menene amfaninsa, sannan kuma su wa ke da alhakin zuba shi? Ku biyo ni mu ga duniya yau daga cikin mota ne. Abin da za mu nuna muku kenan, yadda kwalta ta wayi gari duk an zuba mata gishiri daga yin sanarwar cewa za a yi snow. Sannan kuma bayan an yi snow ɗin, zan sake, gashi nan za ku ga zan nuna muku shi kuma idan an yi snow, menene amfanin gishirin bayan an yi snow akan kwalta. Ku biyo ni mu ga duniya, in muka kalla sai mu ƙarasa bayani. To idan muka kalla za mu ga cewa wannan kwaltar ta yi fari tas. Bari in yi muku zooming ku gani. Gashi nan ta yi fari kal da ruwan gishirin da aka zuba, wanda kuma a kan shi snow zai zo ya sauka, wanda kuma an tare shi ne saboda ana sa ran za a yi ruwan ko kankara ko kuma dusar kankara. Saboda haka gashi nan in kuka kalla da zooming in and out za ku gani duk ko ina ya yi fari kal. Kuma nan za ku ga ba cikin gari ba ne, hanyar ƙauye ne. Idan ne muku haka duk za ku gani daji sosai. Saboda haka ko ta ina gashi nan an saka. To idan kuka kalla nan tsakiyar birnin Washington DC ne shi ma, gashi nan kan kwalta duka gishirin ne ta ko ina, kamar yadda na ce muku dama haka ake zuba shi. Saboda haka in kuna kallo gashi nan ina nuna muku, duk shi ne akan kwalta. Za ku ga ya fari tas. Idan kuka kula, motocin nan suna wucewa ta kan gishirin ne shi kan shi. Za ku ga ma suna ta tada ƙurar shi. Hatta a ƙananan layuka na unguwa su ma ana sa wannan gishirin. Gashi nan dai ina ta nuna muku. Shi kan shi wannan titin in kuka kalla shi ma za ku gani K Street ne. Sannan in kuka duba da kyau a ƙasa za ku gani ga gishiri nan shimfiɗe. Nan kuma da daddare ne, za ku ga har wannan layin a cikin unguwa ne, ga inda bas nan take ajiye mutane cikin layuka layuka, amma ku kalli ƙasa fari tas ya sha gishiri. Kamar yadda aka ce snow zai sauka, to gashi nan yana ta sauka ɗin. In ba ku manta ba, na nuna muku kwalta da garin gishiri a kanta ko kuma ruwan gishiri. Gashi nan kuka kula, gashi nan yanzu da sun zo, duk yadda motar kankarewa ta zo da ta kankare zai sauka. In kuka kula za ku ga bai mamaye kwaltar ba, amma kuma ya ɗan yi shara-shara. Gashi nan na fito bayan snow ya sauka ɗin da na ce, za ku ga cewa a kan kwaltar nan za ku ga cewa hanyar akwai snow ɗin, amma za ku ga cewa ya yi baƙi saboda gishirin da da tun farko aka zuba. Za ku ga snow ya taru a gefe, amma hanyoyin sun yi clear da kana iya tafiya da mota a kai. Da suke sun zo sun kankare titin, za ku ga snow ya narke, yana narkewa, saboda za ku ga ya zama kamar ruwa. Gashi nan ina jawowa a kwalta kuna gani. Gashi nan a gefe kuma inda ba gishiri ake zubawa ba, za ku ga cewa snow ya yi sanka sanka ya taru. Gashi nan. To shi kanshi cikin unguwanni da nake cewa ana bi a zuba, za ku ga cewa akwai snow amma kuma ya zama kamar ruwa ruwa, kankara kankara. Saboda haka ma'ana yana da narkewa kenan. Kuma duk yanda mota ta wuce za ku ga tana take shi, saboda haka zai dinga narkewa. Musamman gashi an yi sa'a rana ta ɗan fito. To in rana ta ɗan fito abin yakan ragu sosai gaskiya. To jama'a, kun dai gani an zuba gishiri ta ko'ina, sannan kuma an kankare kwalta bayan snow ya sauka, amma gishirin nan sai ya taimaka wajen clearing ɗin kwalta, wato te fayau. Duk inda aka kankare rana ta ɗan bugi wurin, kun ga sai ya narke, ya zama kamar ma an yi ruwan sama ne. Saboda me? Da an kankare sauran ragowar da ya rage sai kuma ya narke akan kwalta. Saboda haka motoci ba za su dinga zamewa ba. To a yanda bincike ya nuna shine a Amurka ana amfani da akalla tan na gishiri na kan kwaltan nan da ake zuba, akalla tan miliyan 20 zuwa miliyan 25 duk shekara. Tirela tirela fa kenan. To abin da nake so mutanen mu su koya shine idan da a Afirka Ko a ƙasarmu Najeriya ce ake yin wannan dusar ƙanƙara. To ina tabbatar muku, shugabanni, yanda muke sakaci da halin ko in kula da talakawa, to wallahi tallahi mutane za su yi ta mutuwa ne. Sannan shugabannin su fito suna mana ƙarya, suna cewa Allah ne ya kawo, bayan kuma su ne fa ba su yi abin da ya dace ba, sai su liƙa ma Allah mai duka, wanda sun san cewa ba zai ce komai ba sai ranar sakamako. To saboda haka mu bi duniya a hankali, sannan kuma mu sauke nauyin da ya rataya a mu. Ba gwaninta bane dan shugaba ya zo ya muku gada, ya muku titi, ya muku wane ne, ya ta muku ƙarya, tura ɗalibai karatu a ƙasar waje, a'a muna son mu inganta ku, mu yi wane ne, ai ta tafi ana. Ba gwaninta bace, saboda me? Ai dama shi yace zai iya shugabanci, kuma shi yace ku zaɓe ni in yi muku abin da ya dace. Saboda haka kun dai gani, wa'annan gishirin da ake zuba ba fa gwamnatin tarayya kaɗai take abubuwa ba. Titunan gwamnatin tarayya suke da alhakin abinsu, titunan jihohi suke da alhakin abinsu, ƙananan hukumomi suke da alhakin zuba gishirinsu. Saboda haka duk wanda abin ya rataye a kansa dole sai ya yi. Idan kuma bai yi ba, ya san doka za ta bi ta kansa. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Peace.